Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasi. Yau za mu yi magana akan pronoun. Pronoun ɗin ma particularly za mu yi magana akan waɗanda suke nufin kai da kai. Misali, yadda zan ce ni da kaina, ko kuma yadda za ka ce kai da kanka. To, mun sani a darussanmu na baya muka ce I yana nufin ni. Idan muka zo muka ce I, misali, am reading, misali na ce I am reading haka. So idan na ce I am reading, ma'ana ina karatu. So ina karatu, mun gane lallai I yana nufin ni. To idan zan ce ni da kaina kuma, shi ne za ka ce, idan muka ɗauki I zai zo ya zama my self. Za ka ce myself, kana nufin kai da kanka. Misali, I will read it myself, ma'ana zan karanta shi da kaina. Kamar misali mutum ya ce in karanta maka ne? Sai ka ce a'a, no, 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 I will read it myself. Bari in maka misali. I will read it myself. I will read it. Zan karanta shi myself, ma'ana ni da kaina, shine myself. Idan ka ce myself, ana nufin kai da kanka. To duk wani irin jimloli da suke zuwa maka har kana so ka nuna kai da kanka, za ka amfani ne da myself. So mun gane, yanzu za mu ɗauki I ya koma myself. Bari mu je na gaba. Na gaba shine you. Idan aka ce you, ana nufin kai, misali da kake sauraro na a halin yanzu. Idan kana so ka ce kai ɗin da kanka, za ka ce yourself. Abin da nake son mu gane a nan shine, idan na ce kai, ina nufin ina ma magana, ni ne nake ma magana, ba kai kake yi wa kanka magana ba. A nan farko ni ne nake yi wa kaina magana, ko kuma in kai ne kake faɗan, kai kake yi wa kanka magana. To a nan kuma you yana nufin ni mai magana ina nufi a kan kai. So kai da kanka na ce. Ba zai yiwu kai da kanka, ma'ana kamar misali idan ni sai in ce ni da kaina, sai in yi amfani da you ba. A'a, idan ina so in nuna wani ne shi da kanshi wanda nake magana da shi, zan yi amfani ne da yourself. Misali, idan na ce na samu wasiƙa, kamar misali in ce maka na samu wasiƙa, sai ka ce mini, sai in tambaye ka, da Allah ka karanta min mana, sai ka ce a'a, ka karanta da kanka, ma'ana kai da kake da abun ka karanta da kanka. Idan ni ne nake riƙe da wasiƙan kuma, zan ce zan karanta da kaina. Allah sa dai mun gane, abun yana ɗan ruɗarwa, amma in ka gane dai mai sauƙi ne. Kawai ka ɗauka kamar ku biyu ne da abokinka, sai abokinka ya zo da wasiƙa, sai ya ce zai karanta wasiƙan da kansa. To in shi zai yi maganan, sai in ce, ko kuma misali in ɗauka ni ne abokinka, sai in ce zan karanta da kaina. To idan kai ne da wasiƙar kuma sai ka zo da ita wurina, sai kana so ni in karanta maka wasiƙan, ka ga sai in ƙi, misali in ce a'a, kai ka karanta da kanka. So wurin amfani da kai ka karanta da kanka, za mu yi amfani da wannan kalma, ma'ana you ya koma yourself. Idan ba mu manta ba, a darussanmu na baya muka ce you na ɗaukan ma'ana da yawa har kashi uku. Muka ce akwai na farko wanda yake nufin kai, akwai na biyu wanda yake nufin ke, sannan akwai kuma ku wanda yake nufin ku ɗin wataƙila maza ne duka, a'a mata ne duka, a'a maza da mata ne a haɗe, duka dai you za ka ce. To idan kana magana akan you, za ka ga duk lokacin da aka yi magana akan kai, ana magana akan mutum ɗaya ne, ma'ana mutum ɗaya. Idan aka ce ke, nan ma ana magana akan mutum ɗaya. Amma duk lokacin da aka zo aka ce ku, to ana magana akan mutum biyu ko kuma abin da ya fi biyu. To don haka idan kana amfani da yourself wurin nuna fa kai ka karanta da kanka, ma'ana a matsayin kai kaɗai, ko kuma ke ki karanta da kanki a matsayin ke kaɗai, kawai za ka yi amfani ne da wannan. Idan kuma kana so ka nuna a'a, ku ku karanta ku da kanku, ko kuma ku karanta da kanku. Sorry, ina magana akan karanta da kanta, karanta da. So nan ina magana akan Ku ku karanta da kanku. Ka ga dai you ɗin nan yanzu mai ɗaukan mutane da yawa ne. Kasancewa yana ɗaukan mutane da yawa, ba zai yiwu mu rubuta shi kamar yadda ake rubuta wannan mai ɗaukan ma'anar mutum ɗaya ba. Yadda za mu yi shi ne, sai mu ce you a yau zai koma yourself ɗin, amma kawai rubutu ne zai bambanta, sai zama yourself. Amma nan sai mu sa LVES. Idan muka duba wannan, mu ce selves, selves ne. Though ba sai ka cire L ɗin nan ba, za ka iya cewa yourself, domin in kana ba ma za ka ji L ɗin ba. Though ban ma duba asalin yadda ake kiran kalmar ba, bari in tantance ko akwai I ɗin a nan ko babu. To, kaga kenan yanzu mun gane bambanci tsakanin yourself da kuma yourselves. Idan za ka sa S, ka tabbata ka sa wannan ES ɗin nan. Wannan yana ɗaukan ma'ana kamar irin gurin cewa wife, mata. Misali na ce my wife, matata. Idan kuma ina son ce matayena, ma'ana da yawa, zan ce my wives, sai in sa V. Kaga mun canza wannan kenan. So wannan na nufin guda ɗaya, wannan kuma na nufin da yawa. So mu ma hikimar ita muka yi a nan, muka canza F a nan muka sa masa V a nan. Dalili da muna so mu ƙara S, yana da sauƙi. So a gurguje zan ba ku sauran. Sauran su ne duk inda muka zo muka samu abu da yawa kamar irin wurin they, za mu sa mishi mai irin wannan yanayi ne. Sauran kuma kawai za mu bar su kamar yadda suke a farko. So mun yi you yanzu, sai mu zo mu ce he. He zai zama, za ka ce his self, his self, ma'ana shi da kanshi. Amma nan rubutun a haɗe ne. To dalilin rubutun a haɗe ba za mu ce his ba, sai mu ce him, ma'ana sai mu ce himself. Kaga nan zai zo ya zama mana him self. Ma'ana babu his self, sai dai himself. Idan ba mu manta ba, akwai darasin da muka yi wanda muka ce he yadda zai koma idan ana so ya nuna naka ko kuma objective da kuma subjective. Ma'ana in ka yi waɗannan objective da subjective, za ka zo ka gane kawai him ɗin nan, kawai self ɗin nan kake so ka ƙara masa da sauransu. To mun yi him yanzu, bari mu sa her. Za mu ce she zai zo ya koma her, sai mu ce herself. Haka fa sauran ma, kamar misali they, za mu ce them self, them self, ma'ana su da kansu. To amma idan na rubuta themselves a haka, ya kamata ka ce min ai ka ce idan aka zo yin wanda yake ɗaukan abu da yawa kamar nan, za ka sa wannan V a maimakon F. To don haka za mu cire F a nan, sai mu sa VE da kuma S. To nan za mu ce themselves. Bari ka ce themselves. Self ɗin nan shi ana sa mai ɗaukan abu ɗaya ne, kamar irin ni, kai, ke, shi da ita, duka mutum ɗaɗɗaya ne. To za mu yi amfani ne da shi wannan self a nan. So tunda mun gane hakan nan, kaga ashe za ka ƙara sauran. In har za ka iya, ka rubuta min na it, ka rubuta min na we. Guda biyu ne ina ganin suka rage. So kaga muna da it, muna da we. It ɗin nan zai zo ya koma it ɗin ne, ba zai canza ba. Zai zama it ɗin ne, nan ma zai koma, nan kuma, sorry, nan zai koma our. So ka ƙarasa mani abun da za su zo su zauna a nan ɗin nan, ma'ana wannan wuri, wannan wuri. Me za a sa a wurin ya nuna nashi da kanshi, misali abun da ba rai, wannan kuma mu shine we, our kuma namu. To mu da kanmu za mu so ka gaya mana a comment section ƙarƙashin wannan darasi. In har ka gane wannan darasi kuma ka fahimce ta, so Har kullum muna cewa kai mana liking, kai mana sharing, kai commenting na wannan darussa, sannan kuma kai subscribing inda ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin a taimakawa za ka yi wurin growing wannan channel namu na My New Science School a YouTube, ta yadda wasu ma za su iya samu su amfana da wannan darussa namu. Mun gode sosai. Har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi.